Wa ba'd. To, tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Tambaya ta farko wanda a na ishara a cikinta a cikin darasi shine mata su rinka yin sallah a cikin gidajensu da sallar liman daga masallaci. Su rinka bin masallaci sallah suna cikin gidansu. Yayin da ya zamanto cewar ba sa ganin liman, ba sa ganin mamu, amma kuma suna ji. Ko da ta lasifika ce suna ji yadda yake irin lasifikar mai sola ce. Kun san lasifika mai sola ce yanzu kamar yadda aka yi ta masallacin nan namu, Allah ya saka mu wanda suka yi wannan hidima da alheri. Ana ɗauke wuta kawai za ta tashi a sola, saboda haka ba za ka rasa, ba za a barka a tasha ba. Za ka san ce za a yi sallah tare da kai, ka san liman yana tare da kai. To idan irin wannan ta faru, mace za ta iya bin sallah daga gida. Abin da yasa na kawo wannan saboda wannan hadisin na Aisha, a bisa abin da aka fahimta wanda Ibn Hajar ya yi ishara gare shi wajen raddi ga Ibn Battal, ya ce sallar da Asma'u ta yi, ta yi ne ta samu Aisha tana sallah ne a cikin ɗakinta, saboda haka tana bin sallar da ake yi a cikin masallaci daga cikin ɗakinta. To kuma abin da zai ƙarfafa wannan shine abin da Suhnun ya ruwaito a cikin Mudawwana ta Malik da riwayar Ibn Wahab cewa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna bin sallah, suna yin sallah a ɗakunansu da sallar ahlul masjid, da sallar wanda suke sallah a cikin masallaci. Bari in ƙarasa, Alhaji Abba. Suna bin sallah da sallar masallaci saboda sharaɗi wanda wannan shine fatawar Malik, shine fatawar Malik. Yace idan dai suna in dai suna jin liman ko ba sa ganin sa, ba sa ganin mamu, za su iya yin sallah kamar salatu ahlil aswaq, sallar 'yan kasuwa. Malik yana ishara da maganar da ita ce aka rinka amfani da ita lokacin corona, da aka tambaye shi cewa mutane da suke mutane saboda tsananin ranar Makka ba sa zuwa su shiga cikin sahu, sai su tsaya a kasuwanninsu, a kantinansu, a rumfunansu na kasuwa, suna bin sallar liman, ba su zo sun shiga cikin sahu ba. Ya ce aka tambayi Malik wannan zai wadatar da su? Ce zai wadatar da su, saboda duk wanda ya san zafin Makka ya san mai tsanani ne. To abin da ya sa aka kawo wannan shine asalin Malik akan wannan. Ya halatta musu, kuma aka ruwaito daga Sayyidina Umar, shi ma haka ya ce za a iya yin sallah daga gida in dai ba juma'a ba. Saboda haka shi ma Malik ya tafi akan cewa banda juma'a. Amma Imam Abu Hanifa ya ce hatta juma'ar ma za a iya yi. Waɗanda amma matsala ce wadda take akwai saɓani. Imam Shafi'i mashhur sananne ne a mazhabarsa, shi sharaɗin ke koyi da liman dole sai sahu ya haɗu. Saboda haka idan da sahu zai haɗu ya shiga cikin gidan, wanda ke kaga ko ba zai yiwu ba, to za a iya sallah. In ko ba zai yiwu ba, to ba za a yi sallah ba. Wannan asalin Imamu Shafi'i ne. To amma kaga ya saba, Malik ya saba masa, tunda shi Malik bai sharɗanta saduwar sahu domin yiwuwar koyi da liman ba. Abin da yake dubawa wajen koyi da liman ya zamanto za ka iya koyi da shi, imkaniyatul iqtida, yiwuwar kai koyi da shi ta hanyar kana ganinsa ko kana ganin mamunsa, ko kana jinsa ko kana jin mamunsa, ko kana jin zakara, ko kana jin zakara kamar yadda Khalil ya faɗa. In kana jin mai ɗaga muryarsa da sallah kamar yadda sahabbai suka yi koyi da sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yin zakara da Sayyidina Abubakar yayi. Shi yana kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin ba shi da lafiya, saboda haka muryarsa ba ta fitowa sosai, amma yana jiyar da mutane kabbara Annabi sallallahu alaihi wasallam. To in dai har za ka iya jin liman ko ka ji mamu ko ka ji zakara, to a wajen Malik za ka iya sallah, ba sharaɗi ne sai sahu ya haɗe ba. To wannan hadisin na kusuf shaida ne akan cewar daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga gidajensa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka bi shi sallar kusuf a cikin abin da wato ake fahimta Daga riwayar hadisin Fatima bintul Munzir an Asma, hadisin Asma binta Abi Bakar. Amma hadisin Aisha daga riwayar Amra ya bayyana cewa masallacin ta shiga. Sai dai wannan lafzar ziyada ce da ba kowa ne ya faɗe ta ba, tana buƙatar a yi ta haƙiƙinta. Shin haka ɗin ne? Saboda ta ci karo da hadisin Asma wanda zahiri ne akan cewa Aisha ba a cikin masallacin ta yi sallah ba. Wallahu ta'ala a'lam. Abin da yasa na ambata saboda ana yawan tambaya akan wannan mas'alar, musamman yanzu mutane waɗanda in sun je Makka za ka ga wani lokaci ba za su iya saukowa saboda cikowa. Maimakon su sauko su je su shiga cikin sahu a harami ko a farfajiyar harami, sai su tsaya a hotel ɗinsu. Don hatta ma a cikin manya-manyan hotel ɗin da suke kallon harami an yi masallatai a ciki, an yi wuraren sallah, sai kawai mutane sai su tsaya su yi sallah, Ka'abar ma suke gani. Speaker Ka'abar tana zuwa, bayan kuma speaker Ka'abar ga Ka'abar ma suna ganin ta a gabansu saboda yanda tsarin ginin yake. To a bisa usul ɗin mazhabar Malik ya halatta, ya halatta banda Juma'a. Amma a wajen Abu Hanifa hatta Juma'a ma ko ai sallar farilla ake magana, ana Juma'a ma, ana Juma'a ma, amma wajen Malik banda Juma'a. Wallahu ta'ala a'lam. To sai wannan ya ce assalamu alaikum, ubangijin Allah, Ubangiji Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana tare da imani da ayyukan ƙwarai karɓaɓɓu a gurin Allah, amin. Yace ina son ƙarin bayani ne wajen daidaita da hadisin Nana Aisha da kai da na Abdullahi bin Umar, cewa zahirin magana suna nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi karatun kusufi ne a ɓoye. Hadisin Ibn Abbas ne, ita kuma ta nuna cewa a fili ne. To sai ka ce ta iya yiwuwa tunda shi Abdullahi ibn Abbas ne ba Ibn Umar ba, ɗin yaro ne yana can baya ne, don haka baya jin karatunsa. To ai kuma ita ma Nana Aisha radiyallahu anha za ta kasance a bayansa tunda ita mace ce, sawunsu a bayan maza ne. Allah ya ba da ikon amsawa, wallahu ta'ala a'lam. To kaga wannan yana da ƙarfafa me? Me wannan yake da ƙarfafawa? Kun fahimci azancinsa ko? Yace idan shi yana baya saboda yaro ne, to ai Aisha ta fi shi baya tunda ita mace ce. Saboda haka idan an ce shi bai ji ba, shi yasa ya ce na hawan yayi kardado, to ita min babu aula ita ma kar ta ji. Saboda haka ta za ta ce ya bayyana tunda wanda yake gaba da ita bai ji ba. Wannan ba kun gane azancinsa ko? Eh? A Hassan, shi yasa wannan ya ƙarfafa cewa a cikin gida ta yi sallar, ba a masallaci ba. A cikin gida ta yi sallar, kuma kun ga da yanda kusancin ɗakin ta yake da inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsayawa ya yi sallah. Akwai taga ma har zai ce na wilinil khumra. Ga kusancin nan, duk wanda yake shiga rauda yanzu inda liman yake tsaye, inda liman yake tsaye a rauda, nan ne inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsayuwa ya ba da sallah. To kun gan shi da yanda shabbaki yake. Duk kun gan shi da yanda shabbaki yake. Dududu mita nawa ne? Dududu mita nawa ne? Kai ne injiniya, mita nawa ne nan wajen? Na'am, ta fi shi kusa. To kuma yake ƙarfafa cewa ba a masallaci ta sallar kusufi ba, a ɗakin ta ta yi. Na'am, shi yasa kun ga ta ji har ta bayyana kan cewa ya bayyana qira'a. Na'am. Amin. Saboda haka insha Allah wannan ina insha Allah ka fahimta ko wanda ya wannan tambayar. Na'am. Sannan wanda ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da ikhlasi, amin. Malam, idan na ji kukan zakara, carar zakara ake cewa, shi zakara ba kuka yake ba, cara yake. Zan iya yin ƙari akan addu'ar da ta zo a sunna? Misali na ce Allahumma inni as'aluka min fadlika al'azim an taghfira li dhunubi wa tastura li uyubi wa waqfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. To me na zaɓin wannan? Kowace addu'a zaka iya yi, tunda ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fa sallallahu min fadlihi, ku roki Allah daga falalarsa. Bai nuna shine kadai zaka yi ba, ka roki Allah daga falalarsa ka ƙara, babu laifi ka ƙara din ƙwarai. Sannan idan ina cikin sallah zan iya addu'ar yayin da zakaran yayi cara? Zaka iya yi shi ma. Sannan idan na yi a zuciyata ya isar ko sai na yi a fili? A'a, sai harshenka ya motsa.
Abin da ka faɗa a zuci ba magana ba ce, tunani ne. Wannan tunani ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala ya ce wa ana ma'ahu idza zakarani wa taharrakat bi shafatahu. Ina tare da bawana idan ya ambace ni kuma leɓukansa guda biyu suka yi motsi da sunana. To kaga ya nuna kan cewa ba kawai za ka yi shiru kai gum shine ka ce wai kai kana karatu ko kana zikiri. Zikiri dole sai ka yi furuci, sai ka motsa bakinka. Eh, ka jiyar da kanka, aƙallansa kenan, ka jiyar da kanka. Wannan shine aƙallan sirri, aƙallan sirri ka jiyar da kanka. Sannan wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya sa malam ya gama lafiya kuma ya ji ɗan hajjiya, amin. Ni ne nake da gida guda huɗu, da gida huɗu, ɗaya na mai da shi ofis, ɗaya na mai da shi wajen sana'a, ɗaya na mai da shi store na ajiyar kayana, ɗaya kuma akwai wanda suke haya a ciki. Shin zan fitar musu da zakka? A wanda ka mayar da shi ofis, na farko dai tukuna shi gida a ƙashin kansa ba a fitar masa da zakka. Baya daga cikin abubuwan da ake fitar ma da zakka, sai idan gidan ya zamanto na kasuwanci ne. Kana sayan gida, kana ka sayan gida, ka sayar, ka saya, ka sayar, ka saya. In kana saya kana ajiye shi, sai ya yi shekara, shekara ɗaya, shekara biyu, ƙimarsa ta tashi sosai, sannan ka sayar. To wannan kai ne almuhtakir. Yayin da duk ka sayar za ka cire masa zakka ta shekara ɗaya. Ko kuma saya kake, daga ka samu mai sayarwa, daga ka samu mai saya, ko da kuwa ba wata ribar kirki za ka samu ba, kana sayarwa don ka sake juya kuɗin ka sake sayan wani, to ka zamanto kamar ɗan tireda kenan. Gidaje sun zamanto maka kayan tireda. Yayin da gidaje suka zamanto maka kayan tireda, to duk ƙarshen shekara in za ka fitar da zakkarka, to sai ka yi ƙimar waɗannan gidaje, nawa ne ake sayar, nawa ne a kasuwa ƙimar su take in aka tashi sayar da su. Ba ƙima wadda take ta in za a karya a sayar ba, ba kuma ƙima wanda ake ce ma first sale value, ba shi ba, ba kuma ƙima wato ta yayin da wato ka samu, sai ka samu wanda yake yana so ya ba da kuɗi, yana da buƙata, ba kai ne kake da buƙatar ba, shi ne yake da buƙatar, za ka iya sa masa kuɗi sama. Amma kima wadda take tsaka-tsaki tsakanin wannan wanda masu yin kima suke yi, to wannan shine kimarsa ta kasuwa. Sai ka tattara kimar waɗannan gidaje ka haɗa da kuɗinka, sai ka fitar musu da zakka. Amma wanda yake da gida na amfanin kansa, ko gidan zama, ko gidan da yake, ko wajen da yake sana'a, ko ofis ɗinsa, ko wanda ya bayar aro, ko kuma gidan da ya bayar ake karɓa ake masa haya, duk babu zakka a gida. Sai dai gidan da ya bayar ake masa haya, idan aka biya kuɗin haya, to zai fitar masa da zakka idan wato wannan kuɗi suka shekara, ko kuma lokacin fitar da zakkarsa ya zagayo alhali akwai waɗannan kuɗi da sun yi saura bai riga ya kashe su ba, sai ya haɗa su da sauran kuɗin sai ya fitar musu da zakka. Saboda haka amma su gida a ƙashin kansu babu zakka a kansu, gidaje babu zakka a kansu, kamar yadda fili ma babu zakka a kansu, sai in sun zamanto kayan tireda. To sannan wannan shi ma kuma ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya ƙara wa malam lafiya, imani da tsawon rai, Allah ya ji ɗan hajiya, ya ƙara wa Alhaji lafiya, amin, Allah amin. Tambaya akramakallah, abokai biyu ne suka shiga yarjejeniyar kasuwanci ba tare da sun yi rubutu ba. An kai shekara ɗaya ana yi, an raba riba har sau uku. A karon farko ne kaɗai aka yi lissafi, ragowar biyun kiyasi ake yi akan ribar farko. Bayan wannan lokutan kuɗin ya rushe a cewar mai juyawar saboda matsalar hauhawar farashi. Mai dukiya kuma ya ce shi bai yarda ba sai an dawo masa da kuɗinsa. Malam, ina mafita? A mafita shine shi mai juya kuɗi idan ya ce an yi asara, a maganarsa gaskiya ce, tunda mai kuɗi bai bashi kuɗi ba sai da ya amince masa, saboda haka amintacce ne. Na haka mai kuɗi idan ya yi inkari ya ce bai yarda ba, Ba zai iya rusa maganar mai juya kuɗi ba sai ya kawo hujja akan cewar kuɗi ba su salwanta ba, ko kuma ya kawo hujja akan cewar ya yi ganganci wajen kasuwanci, ko kuma ya kawo hujja akan cewa ya saba sharaɗin da aka yi. Kamar alal misali, an ce za a rinƙa yin cinikin canjin kuɗi ne, shi kuma ya je ya siyo ƙusa ko ya je ya siyo ashana, ‘yan kastam suka kama. To idan ya kaga ya saba sharaɗi, ga kasuwancin da aka ce a yi, sai ya je wani kasuwanci daban. To idan ya samu hujjar da zai nuna wannan, to tabbas a shi mai juya kuɗi shine zai ɗauki asara. Amma in ba shi da hujja akan cewar wato wanda mai juya kuɗi ya yi ganganci ko ya saba ƙa'ida ko ya yi sake ko ya saba sharaɗi, to dole shi mai kuɗi shi zai ɗauki asara. Shi kuma wanda yake ya juya kuɗi ya ɗauki shi ma asarar cewa ya yi aiki ba lada. Duk aikin da ya yi da juya kuɗi da ya yi ba shi da komai.
Sai an yi bincike ba.
Na'am?
Sai an yi bincike.
Zai iya sawa a bincike. Shi mai kuɗi zai iya sawa a bincike, zai iya samun accountant su zo su sa a bibiye abin a bincike. Amma asali magana da za a karɓa magana mai juya kuɗi ce, tunda shi hannunsa a cikin kuɗin hannun amana ne. To amma idan yana shakka, to zai iya kawo mai bincike, 'yan accounting, 'yan auditing su zo su yi audit. Amma kasancewar ba su yarjejeniya akan ga yadda za a raba ribar ba, ko kuma ga ribar da ake samu, sun gina ne akan ribar farko da aka taɓa rabawa. To kaga shekara ta farko tunda an samu riba an bashi, ya ji daɗi, bai ce wannan abin da aka yi ba daidai ba ne, ya dogara da wancan. Shekara ta uku ma aka yi, ya ji daɗi. To sai da tukun ta kewayo yanzu bai yi ba, da aka samu asara, to sannan za a ake tuna kan cewa to ai ba a yi ma ka'ida ba. To ai wannan an gina ta akan al'urf, sun riga sun yarda, yardarsa da wannan da karɓa a matsayin sharaɗi ne, kamar ya zama to al'ada, sun yarda da shi. Al-ma'rufu urfan kal madhkuru shartan, abin da yake sananne ne a bisa al'ada, haka suka mayar da shi ya zama to al'ada su ta kasuwancin su, kamar abin da aka faɗe shi ne nassi akan cewa shine sharaɗin alaka, shine sharaɗin mu'amala. Kasancewar in ba a faɗa ba, wannan ba zai ɓata mudarabar ba, sai dai kawai in an samu saɓani sai a koma qiradul mithl, abin da ake ce ma qiradul mithl. Idan aka yi kasuwanci a cikin irin wannan wanda aka yi haɗaka, ya ya kamata a raba ribar? Sai a samu ƙwararru wanda sun san wannan, sai ce ai kamata ya raba ribar haka da haka. Idan an yi rigima, to nan ba a yi rigima ba, an yi rabon farko ya yarda, duk sun amince, an yi na biyu ma duk sun amince, na uku ma duk sun amince, sai da aka zo bayan wannan ne sannan aka zo aka samu mushkila.
Malam, idan accountant sun ba da report cewa akwai kasuwa wancan
Na'am, a shi ma ai ta zamanto da'awa, wannan ta zamanto da'awa, dole sai an je, idan ba su iya warwarewa tsakaninsu ba sai su je gaban alƙali dole. To sannan wannan ya ce hayyakumullahu wa bayyakum wa baraka fi ilmikum wa ahlikum wa amwalikum wa tullabikum wa amadda lakum min umrikum. شيخنا، أرى أن تنصح بعض المسلمين الذين يدخلون المسجد ويطلعون بعض مواقع التواصل فيشغلون الفيديوهات وفيها أغاني والموسيقى المحرمة، وجزاكم الله عنا وعن الإسلام والمسلمين خيرا. Wannan cewa ya jan hankali waɗanda wato sukan shigo masallaci sai su kunna a sai su kunna a mobile ɗinsu, wayarsu ta mobile, su kunna bidiyo. Kuma lokacin da suka kunna bidiyo ɗin sai ka ga akwai kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe na haramun a cikin masallaci, wanda yake zai ɗauka hankalin mutane kuma ya cutar da su, ya cutar da masallata, ya cutar da masu karatun Qur'ani, ya cutar da masu addu'a da masu zikiri, ya cutar da mala'iku da suka cika masallaci, saboda mala'iku ma ba sa son su ji haramun. To saboda haka a rinka kula, wani ya daga cikin ladubba na masallaci da ya wajaba a kiyaye shi.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka ka ji kan magabatanmu. Allah, marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba mu ɗan uwan Malam Abdulwahab lafiya. Allah ka ƙara masa lafiya. Waɗanda kuma aka yi musu rasuwa, muna roƙonka Allah ka ji kan ƴan uwansu da iyayensu wanda suka rasu. Akwai wanda iyalinsa ba ta da lafiya, muna roƙonka Allah ka ba ta lafiya. Akwai matafiya waɗanda suka yi azamar tafiya, muna roƙonka Allah ka yassare musu, Allah ka ba su tawfiki, kasance tare da su a tafiyarsu. Wanda kuma suka yi tafiya, muna roƙonka Allah ka dawo da su lafiya, ka sada su da iyalansu lafiya. Allah ka ba mu ƴan uwanmu na Falasɗin nasara. Allah ka taimake su da taimakonka. Allah ka ije wannan bala'i daga gare su. Allah, su kuma azzaluman Yahudawa da suke musu zalunci, da suke musu su jefa musu bama bamai, Allah muna roƙonka Allah ka karya ƙarfinsu, Allah ka dakusar da kaifinsu, Allah ka raba tsakaninsu, Allah ka saba tsakaninsu, Allah ka sallada rundunoninka a kansu, Allah ka ba da nasara a kansu. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ƙara lafiya. Uwa, ka gaji ne ko jikin?